Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan sabon shiri namu mai albarka, shirin ɗan adam tara yake bai cika goma ba, shiri da ke zuwar muku daga wannan kafa ta sadarwa ta Jaiz TV da ke kan kafa ko layi na YouTube. Insha Allah wannan shine program na farko a cikin wannan sabon shiri da wannan gida na talabishin ya ƙirƙira da zai rinka zuwan muku tare da ni Yusuf Usman Kofa da kuma 'yan uwa da muke gabatar da da'awa tare a mabambanta lokaci. A wannan shiri mai albarka, kasancewarsa shine zama na farko, akwai muhimman abubuwa da ya kamata mu nazarta dangane da wannan shiri da yadda alfanunsa zai zama ga masu saurare. Abu na farko, shirin takensa ɗan adam tara yake, ma'ana a karin maganan Malam Bahaushe, a lokacin da wani da yake da kamala, yake da ayyukan alkhairi, ya zamana ya yi wani abu da yake bai dace da shi ba, wato sai mu ji ana cewa ɗan adam tara yake. To insha Allah wannan shiri zai bibiyi wasu zamiyoyi ko wasu kurakurai ko wasu tuntuɓe da galiban waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu ni'ima da tsayuwa a kan hanya ta gari da aikata ayyuka nagartattu. To amma sai ka ga yakan shaiɗan yakan ribaci a ya afka da irin waɗannan bayi na Allah zuwa wani kafa ko kuma wata hanya da take za ta zamana ta aibata su. So wannan aibin kuma yakan zama daban-daban. Akwai wanda mutum ne managarci gwargwadon iko zai yi wa zai faɗa shaiɗan zai ribace shi, tunda kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana cewa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaiɗan maƙiyinku ne kuma ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. To zai bi musamman waɗanda suke bayan Allah na gari, masu ayyuka na gari. In na ci ayyuka na gari ya haɗa da abin da ya shafi harkar koyo da koyarwa, malinta da ɗalibta, ya haɗa da masu harkar da waɗanda Allah ya ba su dukiya, ya haɗa da waɗanda Allah ya ba su wani abu na muƙami na sarauta, ya haɗa da wanda Allah ya ajiye su a wani matsayi na kasancewarsu su ne iyayen gida ko kuma mahaifa ko jagorori ko wani abu. To lallai shaiɗan ba zai ban mu ba, zai ta yin inda zai yaga ya yi amfani da wata kafa ya jefa mutum cikin hallaka. To hanyar da yake bi, akwai abin da mutumin kirki zai iya yi sai ya zama masa wani tuntuɓe ne, amma ba zai ruguje abinsa a alkhairansa gaba ɗaya ba. Kuma hatta al'umma, duk da muna rayuwa a wani zamani da yake na fitina waɗanda ba a iya yi wa mutane hukunci ba. Mutum zai yi aikin alkhairi guda 100, amma daga sanda ka yi tuntuɓe guda ɗaya sai ka ga an zo an ruguje waɗannan alkhairan naka, wanda wannan kuskure ne. Hatta Allah Tabaraka wa Ta'ala a ƙiyama mizanin da ya sa mizani ne na awo tsakanin rinjayen aiki nagari da kuma waɗanda suke ba nagari ba. Faman saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda ma'auninsa nagari na ayyuka nagari ya nauyaya, to sai ya zamana yana cikin rayuwa yardadda. Amma wanda ma'auninsa ya zamana na alkhairi ya yi shafal bai da nauyi, to sai ya zamana shi kuma ga makomarsa hawiya, wa iyazu billah. To duba da muhimmancin waɗannan abubuwa na tuntuɓe daga ma'abota falala da ake samu da daraja waɗanda Allah ya ɗaga su, wanda wannan tuntuɓen yakan ragi wasu Ragi darajarsu, wasu kuma wannan tuntuɓen yana iya zuwa musamman a al'ummar da ilimi bai ishe ta ba, ya ruguje alkhairan mutum. Ma'ana a zahiri har izamana akwai alkhairi a tattare da mutum, amma al'umma ɗin ta guje shi saboda yanayin zurfinta a ilimi bai kai ya gano cewa lallai za a auna alkhairin mutum ba ne, sai izamana an ruguje mutum gaba ɗaya. To yanayin abubuwa da suke aukuwa irin wannan, muka ga ya kamata ya auku ga suwa ne, ya auku ga suwa, ya auku ga suwa ne. To sai muka ga wannan kafa mai albarka akwai buƙatar ta zamana ta samar da wani shiri da zai rinka bibiyar wasu abubuwa da ka iya kai ma'abota daraja, ma'abota ƙima, ma'abota ɗaukaka da Allah ya ba su wani nauyi na ilimi ko na dukiya ko na muƙami ko wani matsayi da abin wannan tuntuɓe ɗin zai iya taɓa ƙimarsu, ya rage su ko ya rushe su gaba ɗaya. Ma'ana min babi ne na faɗakarwa. Sannan abu na biyu da ya kamata mu daɗa fahimta a wannan shiri mai albarka, shirin ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ma'ana ya kamata yana da muhimmanci mu sani ba wannan shiri za a yi ne saboda aibata wasu ko kuma muzanta ko wani abu ba. A'a, tazkiratan, tunatarwa ce kawai. Gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Ma'ana sanda nasiha ta gifta da a wani layi da yake da alaƙa da kai, na kasuwanci ne, na matsayinki na uwa ko matsayinka na uba ko matsayinka na malami ko matsayinka na mai mukami na sarauta ko matsayinka na mai kaza. Ma'ana mutum ya ɗauki haske, tunatarwa ne, ba wani abu ne da yake da alaƙa na aibatawa ba. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar, lalle tunatarwa tana amfanar da mumini. Sannan har ila yau yana da muhimmanci masu sauraro su sani cewa lalle lalle wannan shiri yana jan hankali ga al'umma cewa su san ƙa'ida cewa innamal ismatu lil anbiya, lalle a tsara mutum daga aikata kuskure, lalle annaba kaɗai Allah ya zaɓa waɗanda ba za su sauka daga layi ba. Ma'ana kenan shirin ya shafi kowa da kowa, duk inda mutum yake jin matsayinsa ya kai a cikin al'umma, matuƙar kai ba annabi ba ne, matuƙar kai ba Allah ne ya aiko ka ba, to lalle ɗan adam zai iya zamewa, zai iya zamiya. Shi yasa za mu ga mafifita daraja a cikin wannan al'ummar su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hatta aƙida na Ahlus Sunna wal Jama'a yana cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, amma in ka tattara ayyukan alkhairinsu ne ya yi fice, ya rinjayi da nisa mai zurfin gaskiya, rinjayi ba daidansu ba. Don haka Allah ya addala su, kuma bayin Allah na gari suka zama su ma sun addala su, ma'ana sun mai da su mutanen kirki. To don haka mu sani cewa lallai alhaji wane, malam wane, mai matsayi kaza wane, ɗalibi wane, kaza kaza, kowa zai iya yin abin da yake zamiya ne, kuma mutum ya yi haka ɗin shine ma ɗan adam takar. Ma'ana ɗan adam tara yake, iya hakan izame ɗin yana nuna lalle shi ɗan adam ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisul qudsi, Allah ya ƙara masa yadda yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku bayina, dukkaninku masu aikata kuskure ne, ma'ana dukkaninku masu zunufi ne. Mafi alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke tuba, masu yawan tuba. Idan sun yi ba daidan ba sai su dawo gurin Allah tabaraka wa ta'ala su ce ya yafe musu. To wannan shine makasudin wannan shirin, kuma zai shiga a sassan rayuwa namu na yau da kullum a kowanne lungu da saƙo na zaƙuro wasu abubuwa da suke tuntuɓe ne. Kenan shirin galiban ma ya fi bin waɗanda suke Managarta masu daraja waɗanda sun yi wani abun ku zo mu gani da ya kamata lalle a jinjina musu. To amma kuma sharrin shaiɗan da ba zai basu ba, sai kaga an haɗu da wani tuntuɓe, to sai a faɗaka akan wannan tuntuɓen saboda ire-iren su kada a je a rinƙa faɗa wannan kuskuren, saboda a sami kuɓuta rana gobe ƙiyama. Da haka insha Allah wannan shirin zai rinƙa zuwa a ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ba tare da ɓata lokaci ba, a duk da lokaci ya nuna mana mun kusa cinye lokacin namu, to insha Allah shirinmu na biyu zai biyo a kan farawa direct za mu shiga cikin shirin insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuna tare da ni mai gabatar da wannan shiri Yusuf Usman Kofa, wanda nake zaune a wannan unguwa ta Maidile, ƙaramar hukumar Kumbotso da ke garin Kano, a ƙarƙashin cibiyar Al'ansar Educational Welfare Initiative. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.